Wannan shine bayanin tambayar. Akan abin da ya shafi abubuwa guda uku zan yi magana. Za ka je a yi maka test, sai a ce kana da low sperm count, kana da ƙarancin mani. Wani kuma zai je a yi mai test, sai a ce zero sperm count, wato ba komai, zero ne. Wasu kuma idan aka yi musu test ɗin sai a ce cells ɗin ne, ƙwayoyin halitta. To ku san bambancin su da kuma aikin kowanne. Shi zero sperm count maganar cewa babu komai. Duk mai maganin da ka je ka kai ma test ɗinka an ce zero sperm count, ya ce zai baka magani. To ba mu san irin baiwar da Allah ya masa ba, amma ko asibiti ba za su baka maganin zero sperm count ba. Ana maganar ba komai, ba za a samu komai ba, ko an baka ma magani ba magana haihuwa, zero ne. Shi kuma low sperm count ƙarancin ne, ƙarancin mani ɗin ne. Wannan asibiti za su baka magani. Idan mani ya kai adadin da ake so, ƙwayoyin halitta suka kai adadin da ake so, to mutum zai samu haihuwa. Wannan shi ne mu muke ba da magani. Kamar yanda asibiti za su baka maganin low sperm count, mu ma muna ba da wannan maganin. Kuma cikin ikon Allah aka samu dace da mu da asibiti an yi collaboration, an yi musharaka. Wata 2 muke ba da maganin low sperm count, ƙarancin mani, su ma asibiti haka ne. Ina gaya muku karatuttukan haka suke. In dai karatun magani kai na Islamic, to tafiyar ka ɗaya ce da masu likitanci, duk ɗaya ne. Bambancin karatuttukan suna nan wasu gurare ne wanda ba gurin bayanin su ba ne nan. Sannan sai abin da ya shafi mutanen da za su kira ka su ce wato idan suna mu'amala sai sperm ɗin ya riƙa fita ɗan kaɗan. To ba shi ba ne wai low sperm count. Wasu sai su ruɗu su ce wai ai dan sun gan shi kaɗan shine ƙarancin mani. Za ka iya haihuwa, don za ka tambayi mutum sai ya ce maka manin shi kaɗan yake fita, ka ce to kana haihuwa, zai ce yana haihuwa. Ba shi ba ne wai dalilin dan sperm yana fita kaɗan ba za ka haihu ba. Ku san da wannan. Sannan akwai wanda zai ce maka kuma tsinkewar mani ɗin, sai mani ɗin ya tsinke ya zama kamar ruwa, ba kamar yadda aka san shi ba. Shi ma wannan ba shi yake nuna ba za ka haihu ba. Ana maganar ƙwayoyin da suke samar da halittar ɗan adam wanda zai fita daga jikinka ya shiga cikin mahaifan mace, ya tabbatar akwai miliyan kaza, akwai miliyan kaza. To kai kuma sai a samu ɗaruruwa kaza wanda waɗannan ƙwayoyin ba za su iya ba mace ciki ba. Wannan shine bayani a taƙaice. Saboda haka mai fama da tsinkewar mani, da wanda in yana jima'i sperm ɗin yana fita kaɗan, da kuma wanda idan ya jima'i sperm ɗin, mani ɗin mace in ta tashi zai biyo baya, da kuma wanda idan mani ɗin ya fita yake wari, waɗannan duk PID ne, wannan duk infection ne. Wannan maganin sanyi infection shi za a yi amfani da shi, wanda in Allah ya yarda zai clearing mani ɗin, zai dawo ya kauri, mani ɗin zai dawo ya daina tsinkewa, kuma idan aka yi saduwa mani ɗin ba zai daina fitowa ba. Saboda haka maganar low sperm count da maganar tsinkewar mani da maganar kaɗan shi fitowar shi, wannan duk in kun tuntuɓe mu insha Allahu rabbi za a haɗa magani wanda muke haɗawa, kuma in Allah ya yarda za a samu abin da ake so. Wanda wannan shine ƙarashin wancan bayani da na yi akan abin da ya shafi sanyin mara, wanda ya shafi ƙarancin mani da tsinkewarsa da sauransu, da kuma matsala ta haihuwa. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace. Muna nan a reshenmu na Kano kamar yadda muka faɗa, daga nan har kwana 3 masu zuwa. Allah ya ba mu lafiya.